Rahotanni da ke shigo mana yanzu na nuni da cewa wani kwamitin gaggawa da aka kafa domin bincikar kuɗaɗen sayen makamai da amfani da su na Majalisar Wakilan Najeriya ya gayyaci hafsoshin tsaro da sauran shugabannin tsaron ƙasar. Shugabannin tsaron za su yi bayani game da sayowa da kuma inda aka kwana wajen rabawa da amfani da makaman da aka sayo a ranar yau Litinin. Jaridar Afirka Hausa TV ta ranar Asabar ta labarto cewa kwamitin tsaro na majalisar ya gana da ma'aikatar tsaro kan kuɗi dala biliyan 1, kimanin naira biliyan 400 kenan, da aka ware don sayo makamai a shekara ta 2017, wanda daga cikinsu ne aka biya kuɗin jiragen Super Tucano guda 12 a ƙasar Amurka. Wannan bincike ya biyo bayan kalaman da mai baiwa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari shawara kan tsaro, Manjo Janar Babagana Monguno, ya yi ne a hirarsa da BBC Hausa, inda ya ce ba su san inda kuɗin makaman suka shiga ba. Kalaman nasa sun tayar da muhawara tsakanin 'yan Najeriya ganin cewa ba wannan ba ne karon farko da aka saba zargin shugabannin tsaron da sace biliyoyin dala wajen sayen makamai.